G-Fresh ya tsokano tsuliyar dodon Abdul Turaki, mai bakin kiss ta jawa kanta bala'i. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya tsokano tsuliyar dodo, inda ya tarko rikici da Abdul Turaki, shugaba kuma na ƙungiyar kare mutunci. Lallai dai wannan rikici ya samo asali ne tun bayan da aka yi wani faifan hira da Abdul Turaki, inda ɗan jarida ke tambayarsa me yasa ba a ganin irin su G-Fresh a taronsa, inda Abdul Turakin ya mayar da zazzafan martani wa shi wannan mai tambaya, wato ɗan jarida, kan cewa ai irin su G-Fresh ba sa buƙatan irin su a gunsu. To daga bisani ne fa G-Fresh ɗin ransa ya ɓaci, inda ya fito social media ya yi wa Abdul Turakin kaca-kaca, inda ya mai da zazzafan martani shi ba, wanda daga bisani kuma Abdul Turakin ya sake dawowa a karo na biyu, inda ya ce wa G-Fresh ɗin ya fito ya janye kalamansa da yake zagin jihar Kano akwai kwata akwai bola. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci G-Fresh Alamin da ya fito ya janye kalamansa akan dai a jihar Kano da kuma kalaman da ya akan shugaban ƙungiyar kare mutunci, wanda yake cewa jihar Kano gari ne mai kwatoci da bola da shara da sauran abubuwa, sai yasa ya bar jihar Kano ya koma Abuja. Kai sai yanzu kake alfahari da cewa kana garin Abuja, kuma ba Abuja kake ba, Gwagwalada kake. Daga inda kake zuwa cikin garin Abuja sai ka yi biya kusan naira 15,000 an kai ka inda kake son ka je a cikin garin Abuja. Kuma jihar Kano ta riga ta maka riga, ta maka wando, ta ɗaukaka ka, ka zo ka haɗu da mutanen arziki sun baka dama da duk za ka ɗaukaka, kuma alhamdulillah ka ɗaukaka. Kuma ƙungiyar kare mutunci ta fuskanci wasu abubuwan da kake da yawa rashin sana'a ne, wanda aka yi kanka na faɗa cewa wannan soki burutsin da kake da shi kake ci kake sha, to duk mun san rashin sana'a ne. Ƙungiyar kare mutunci za ta kafa kwamiti na musamman wanda insha Allah za mu umarci ciyaman ɗin garin Abuja, wato Abdul BKK, da ya taimaka ya samu maka abin yi a garin Abuja, saboda wannan soki burutsin da wannan abubuwan da kake duk a samu ka shiryu, saboda kai ma ɗaya daga cikin wanda ƙungiyar kare mutunci za ta taimakawa ne. Kuma kalaman da kai ka ce wai shugaban ƙungiyar kare mutunci kwanaki ya gayyace ka taron da zai yi na 10 ga watan sallah wanda muka a bawo, ka ce ba za ka zo ba. Ai mutuncin na riga na faɗa, na ce ƙungiyar kare mutunci ba za ta so ta ga irin su G Fresh a cikin wajen taron ta ba. Kuma jihar Kano uwa ce, duk wanda ya zage ta sai mummunan ƙarshe. Saboda me? Saboda bakin duniya zai kama. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta baka awa 24 ka zo ka janye kalamanka akan jihar Kano da kai, shine zaman lafiyarka. Su wannan gayan mawaƙin nan da ya koma wanda yake rawa da matarsa ɗin nan.
Wai wannan busasshen ne zai shiga gidan rediyo yana zagi na. Madoka Umar hayya hayya. Ɗan jaridan ma ya baka amsa, ɗan jaridan ma ya baka amsa. To wai kai, wai ni. Ka manta sanda ka zo, ni ranar da na fara ganin ka, ka zo ka biyo ni a shagon na gwale, na zo zan yi wa na gwale talla, kana mini ƙaramin murya dai kana cewa a oga ka taimaka za mu yi wani taro don Allah da annabi ka zo za a yi ko Chinese restaurant ko menene ka ce mini dai a lokacin ni na manta. To ni kuma na ga kai da kake gayyata ta guri, aka ce in mutum zai baka riga to ka dubi ta wuyan shi. Na ganka kama ka wani ramamman dan akuya da wani yadin ka dan 7750 kullum a jikin yadin ka dan 750, wai IG Fresh. To kai Allah na gode mana wannan dan jaridan, Allah ya mai albarka da ya baka amsa, da ya ce maka manya-manyan 'yan social media irin su G Fresh Alamin ya ba a ganin ka da irin su, waye zai kula ka? Ina Abuja, kana Kano, a wani layin ku mai duk kwata ce a layin. Ka san environment ɗin baka san ba ɗaya ba ne ko environment ɗin ba ɗaya ba ne ba. To ka kiyaye kanka kai, musamman ka shiga gidan rediyo. Ni shine ma abin da yake ƙara ɗaure min kai. Ni yanzu wata ma akwai wata yarinya ana ce mata Maryam Dabo, Maryam Dabo ne ko Kebi Dabo sunanta. Ita ma kwanaki ta yi min bidiyo, ta yi min magana a waya, ta ce mini, Ogaji Fresh, dan Allah ina son yi magana dan zage ka, amma kuma dan Allah ka dan bani umarni mana, ina so in posting saboda ina son in dan ja magana in ƙara samun more engagement da mutane. Na ce a ki zaki yi mana, ki zaki yi. Sai da ta yi ta yi ta yi, na ƙara ta tage ɗina, wai a ga ita wai ana ta zagin ka, wai ka yi magana. Ni ya zan yi magana bayan ni yanzu I became a legend ai na kuna da yawa, kun gane magana me zan yi?
Shi ne za ta zo Abuja, da ta zo Abuja ta yi min magana, ta kira ni, ta haɗuwa da ni a easy ne, kutumar uba. Ta haɗuwa da ni easy ne. To mun haɗu da ke, me za ki bani? Iyakaci fa ki bani umarin da ka, kuma ni umarin ma yake shedi. Me za ki Umaru? Umarin ma yake shedi. Haɗuwa da ni ba easy ba ne ba ni.
Wannan gayan mawaƙin nan da ya koma wanda yake rawa da matarsa ɗin nan.
Nam.
Jiwa yake da suna? Ka gane?
G Fresh.
Yau wato irin su wannan ni ba zan masu a ce wai sun zo taron dina ƙungiyar
To, kafin mu je ga masu sauraro, bara in ma wannan tambaya, wanda kuma gaba gadan za mu je ga masu sauraro don mu buɗe layuka su yi ƙarin tambaya ko su yi tambaya ko ƙarin bayani. A duk lokacin da wannan ƙungiya ta kare mutunci take taro, akan ba a fiye ganin waɗansu sanannu a shafukan sada zumunta ba. Me yasa?
Eh to, ka san sanannun ɗan social media da muke da su a nan arewacin Najeriya, mafi yawancinsu ba abun alkhairi suke yaɗawa ba. Saboda ni yanzu a nan da ka gani shugaban ƙungiyar kare mutunci da ko wanda ni yanzu ko cewa suka yi za su zo taron dinar cika shekarar nan da za mu yi, ba zan so su zo ba. Ina da duk hanyar da zan yi wajen hana su zuwa, sai na hana su. Yanzu kamar irin su wannan gayan mawaƙin nan da ya koma wanda yake rawa da matarsa ɗin nan.
Nam.
Jiwa yake da suna? Ka gane?
G Fresh.
Yau wato irin su wannan ni ba zan masu a ce wai sun zo taron dinar ƙungiyar kare mutunci ba.
Shi ma sananne ne a shafukan sada zumuntan nan, kai ma kuma sananne na ga duk tafiya ɗaya ce.
To Ya ana sabga ta kare mutunci kana neman reasonable mutane masu nutsuwa, masu capacity, wanda suka san abin da suke.
Nam.
Za ka ɗauko irin su G-Fresh ka ce kana buƙatar su zo maka taro. Ai ba ko irin su me yake da suna wancan da suke bidiyo da waccan 'yan wadar. Duk irin su wannan. To ai ba abin alkhairi, ka gane? Duk wannan ni a gansu ma a wajen taro na gaskiya ina ganin ba abu ba ne ba wanda zan so a cikin raina ba gaskiya.
Nam.
Mutanen da muke gabatar da
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Bakin Kiss fa ta jawo kanta bala'i. Mai Bakin Kiss ta shiga rikici, sannan kuma akwai wasu abubuwan da suka jawo, inda wata ƙawarta da ta dawo masana'antar TikTok ta zo take bayyana wasu sirrika, wanda hakan ne fa ya ɓata wa Mr. Beast rai, inda fito social media ya yi alawari da halayensu. Ita dai wannan abin da ƙawar Mai Bakin Kiss ta fito ta yi, ta ce ta yi a sha alwashin dama ita tona Mai Bakin Kiss asiri sakamakon wasu abubuwan da ta aikata mata, wanda hakan ne fa kwata-kwata bai dace ba. Sannan kuma mutane da dama suna ta alawade kan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, wanda hakan ne fa ya kamata mutane su gane cewa zaman bariki da rayuwar bariki duk babu abu ne mai kyau ba. Ya kamata mutum ya san inda dare ya masa. Domin sauraro, ga shi dai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Rashin lafiya na dawo, kawai na samu Khadija ta zama mama. Oh Allah mai iko, Khadija mai bakin kiss. Ban gane ba me kike sha ne haka na ga kin zama babban mace haka. Abin ya bani mamaki. Da Allah in kun san me take sha ku rubuta mun a comment section faka faka.
Wannan bidiyo ne kamar da take son kamar ta dan taba Khadija mai bakin kiss. To ba taba Khadija mai bakin kiss din ba ne ni zan tsaya in kare Khadija. Kowa ya san Khadija a kamar wuta take. Saboda haka ba sai an kare ta ba. Magana zan yi akan ita wannan din, wato Khadija kenan. Kowa ya san Khadija, kuma Khadija ta kasance a baya a kafin ta rashin lafiya ya san wani irin content take yi. Aka zo a cikin wa'anda take tabawan mu, kai ma koma waye ka san cewa dole akwai wani abu a ƙasa. Ta samu rashin lafiya wadda har yanzu halittar ta ta canza sakamakon abubuwan da ta yi ta taɓo kanta don ita ta kai kanta. So kuma yanzu tana maimakon da ta dawo yanzu Allah ya bata lafiya, kuma a cikin wayanda suka nemi miki taimako ina ɗaya daga cikin wanda ni ma na nemi taimako akan cewar a samu miki lafiya. Na kira Danfo a waya ya gaya min cewa bari mu ga sarkin mayu ya gama nashi. Akwai wata baiwa Allah ta zo yar buzuwa ta ce ita ma za ta taimaka. So daga nan sarkin mayu ya ce bari ya abin da zai yi, aka bari. To daga nan muka ga cewa kin dan miƙe, shikenan zance burwa. So abin da ke so ni nuna a nan wurin shine kin tashi daga rashin lafiya, Allah ya baki lafiya, iya wanda kika samu ki gode masa, sakamakon da ba haka kike ba bayan kin kwanta rashin lafiya. So kika nemi a baki waya, ina gani duk ina gani, aka zo aka baki waya, alhamdulillah. Maimakon da kika samu wannan wayar ki canza content, ki fara wani abu za ki goge wancan abubuwan da kika yi a baya kafin ki kwanta rashin lafiya. A'a, sai kika canza wa content din naki na daɗin salo, kika zo da wani yanayi wanda ki shiga comment section ɗinki na wannan bidiyon da kika yi na Khadija da kika yi Khadija mai bakin kiss, za ki ga al'umma abubuwan da suke faɗa. Saboda haka ta iya yiwa akwai wayanda suka taimake ki a ciki, Za su ga irin abubuwan da kike yi, za su wani ma zai iya da na sani. Saboda haka ki daina irin wayannan abubuwan. Ina ƙara gaya miki, shawara ce, banda nan baki kuma saurayinki, ko in ce wanda kuke tare da shi da Usman Uzi, mutumi na ne, banda lambarsa da zan kira shi ce gaya miki, wallahi ba yana miki bidiyo ba. To amma miki bidiyon ya fi sakamakon al'umma masu gani, domin mai a taya ni a baki shawara. Abin da ya kamace ki shine ki nemi miji ki aure, ki nemi wanda zai iya auren ki a yadda kike ɗin nan, ya aure ki, ku je in kwantan din ma za ku yi kirke da shi a cikin ɗakin mijinki. Amma wannan bidiyon da kike yi, kika ɗauko sabon salo kina yi, za ki ƙara jawo kanki wata matsala ce, ko kuma a'a, wayanda suka miki wancan mugun abin, Allah Ubangiji ya shirya su, to za su iya ganin cewar kin dawo, su iya kuma tashi tsaye yadda kika tashi tsaye kika nemi lafiyar ki, su ma su tashi su ga cewa sun ƙara neman ki da wani mugun abu. Kina da mahaifiya, ina na ga mahaifiyarki, kuma mahaifiyarki kamata yi a ce ta kasance mai tsawatar miki akan wannan abin da ya faru. Ke inda mai ji ce, wallahi ba ta ƙara ma yin TikTok ba a rayuwarki. So TikTok shi ja miki duk wannan matsalolin naki, amma kuma mai ki yi hankali, a sai kika da sabon salo. Ina miki nasiha ne, ba ina faɗa da ke ba ne ba, saboda ni ba sai in faɗa ki ba ne ba. Yawwa, shawara ce, in kin ga ki ɗauka ki ɗauka, in ba ki ɗauka ba kuma ki ci gaba da yi. Allah Ubangiji ya baki lafiya.